Wa alaikum salam. Ƙawata, ya kike? Wallahi lafiya na lau. To ai komai in ga miki komai ya tafi daidai mana. Wallahi komai daidai. Ya magana gurin bokanmu da muka je gurin wannan mutum mai tsibbin nan, ke ma ya ci? Ai sai da na bashi, amma komai in ga miki buƙata ta. Kin ga mijina wallahi sai yanda na juya shi dan ba iya ce mun uffan. Na? Wallahi uffan baya iya ce mun komai, baya iya ce mun sai yanda na juya shi.
Sannu da waya. Sannu da waya. Wai saboda Allah da Annabi ko tsoron Allah ba kya ji, gurin boka kike zuwa?
A'a, ba boka ba ne, ƙawata ce.
Kawai kike kira, kike magana kuna zuwa gurin boka, kina magana wai abin da aka yi ya ci. Ke yanzu ko tsoron Allah ba kya ji? Me na rage miki haka zaki je gurin boka? To me kike nema?
Tsaya. Tsaya.
In yi haƙuri kamar ya.
Wallahi aikin shi ɗin ne kawai.
Ai ni a ka'ida ta ko mata abokina ce take zuwa gurin boka to zan ba shi shawara ya mata saki uku wallahi ballan tara kuma ni a kaina a'a ai ba zai yiwu ba, ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba.
Dan Allah kake sake ni, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba. Na ma sheɗan ne wallahi, kuma ba abun da ne maka wallahi kawai wallahi sheɗan.
Shedan. To amma kuma yanzu kika ce da ba gun boka kika je ba?
Kai haƙuri, wallahi sheɗan ne dan Allah.
To kenan akwai ha'inci ma tsakanina da ke kenan, kina munafunta ta ko?
Wallahi so ɗaya ne kuma ban ƙara zuwa.
To ɗaya.
Wallahi.
A ina kika je gurin bokan? Ina ne wajen bokan?
Gajira ne.
To mu je ki kai ni gurin sa, in ba haka ba wallahi a nan zan miki saki uku wallahi.
Zan kai ka amma na kaka baka kuɗi.
Wai har yanzu ita matan nan bata gaya miki yadda za ta ba mu kuɗin mu ba ne?
Ai ba ta da niyyar biya.
Shi kuma ma
Kuma mai unguwa, kai ma banda kai banda abinka ka ware mana shashin, me yasa can baya ka sa yan haya? In ka duba fa a can baya ka sa ta, amma hayaniyar ta hannan cikin gidan ta rinka gwalanto tana wani magana kenan wallahi.
haka za a yi idan dai har bata ba da kuɗin nan ba daga nan zuwa ƙarshen satin nan, to wallahi tashi za ta yi.
A ya dai kamata. Dan ni wallahi wallahi matsa mun take.
Tashi za ta yi. Wallahi.
Wallahi matsa mun take, ba na son hayaniyar matan nan.
Kuma yau nake sa rai idan an kawo takardun fili yau dabili nake sha'awa in so miki.
Daɓin ɗan dalo.
Alƙur'ani kwashi ɗan dalo.
A'a, zan sha farfesu.
Ya yi kwashi na.
Ya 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 ya. Me ya faru, lafiya? Ya aka yi?
Ba shi ne ya sake ni ba.
Me kika masa ya sake ki? Me kika masa ya sake ki?
Ina lillahi.
Me kika masa?
Saki kuma?
Ke me kika masa?
Ba magana ake miki ba ne kin yi shiru?
Daga wuya kama ni da ƙawata ina waya. Shi ne.
Shi ne me?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa ra'aita nasa
Gurin ka nan. Ke yanzu wannan su ne malaman? Wannan?
yastaghfiru.
Malami ne.
Malami waye ga boka ne wannan.
Innahu kana
Yanda wannan ta shiga ta fito haka kika shiga kika fito?
Ba boka ba ne, malami ne. Wallahi.
Innahu kana tawwaba.
Wallahi kin ci amana ta.
Fadan dama alaihim
Ya.
Kuma wallahi Allah ya isa. Allah sai ya saka min abin da kika yi.
fasawaha.
Kuma wallahi tunda haka ne na sake ki saki uku.
Dan girman Allah ka yi haƙuri.
Shi ya je ya aure ki. Dan ka tashi ki bani waje.
Ha qala abu
Kaga gurin ka nan. Kai amma ba ku da mutunci. Da girman ku da komai. Eh? Ku zo kuna tara matan mutane a nan gurin?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Eh?
wa ra'aitan nasa yadkhuluna
Kai dan Allah ka nutsu.
To wallahi sai na ɗau mataki a kanka.
fi dinillahi. Daga yin daga ruqiya.
Wallahi. Riqiya.
Ruqiya fa ce wannan baiwa Allah.
Riqiya ai Qur'ani ake karantawa. Kuma ba wai haka ake ba kawai ka sa matan mutane a cikin ɗaki ka je ka fito ka
Ni gurmi na fito nake kadawa ko me?
To ba gwara ma mai gurmin ba? Ai gwara ma ka fita kaɗa gurmin ya fi sauƙi.
To
Saboda haka Allah isa tsakanina da kai wallahi. Kuma wallahi sai na ɗau mataki, sai na kai kuka na fada, kuma sai an biya min buƙata ta wallahi. Wallahi sai na ɗau mataki a kanka. Ga ta nan sai ke sai je aure ki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ki Allah rabu da ni Allah ki zalin Allah.
Dan Allah.
Me zan miki?
wa
Wallahi kai mutumin banza ne, mutumin wofi ne wallahi Allah.
ra'aitan nasa yadkhuluna.
Ka duba ziyar suke ne ziya zai saki uku.
Mu je in ƙara baki dafa'i.
Dafa'i. Dafawa za ka bani ba dafa'i ba.
Zai
Wallahi ba za ka ban dafa'in nan ba in dai shine ba na so.
idan ba dafa'i zan baki ba shege nake.
Wallahi ban so, dole ne ba na son dafa'i.
Idan ba dafa'i zan baki ba Allah ya tona mutum.
Kayana zan yi in bar garin nan Lahadin Makole ko Gano. Alkaza zan yi ko Daura. Billahi la ilaha illa huwa.
To tun a gurin bokan shi ne sai ya saki ni saki uku.
Yanzu dan ubanki ke gurin boka kike zuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kin san me zai yi? Wa'annan malaman tsubbun yau tsubbun ta kaina ya bi kenan. Da mutan gari suke ta kawo matsala, ina ganin duk ƙarya ne.
To ai yanzu ba laifin malaman tsubba ne, yarka ce ba ta kai kanta. Sai kuma ka san yadda za ka yi ka rabu da su.
Garin nan za su bari tunda masifa ta fara shigowa a gidana, a wannan daukin ina zuwa, wallahi na cin musu kuwa ina zuwa.
Ya dai kamata.
Kuma ba ni na je ba, wallahi ni aka yi wallahi.
A to shi kenan bakin ɗauko auren ba sai ki zo mu zauna da ki. Ki ci uwar da nake ita a cikin gidan sai ki zo mu zauna.
Wallahi kuma yana son mijina ni Amela ne.
Waye ta ki mu tafi sai ki tashi ki kuma ya fi ki mun wanki. Ba ke kaso auren naki ba, sha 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 kawai.
Alai bashi ya al'amura, ya harkoki.
Abokina, ya gida? Alhamdulillah wallahi, ya gari.
Daman ni ina ta neman ka saboda akwai wani abu a zuciyata da nake so na gaya maka.
To
Gidan nan da malaman nan suke.
wanne ba?
Wannan gidan nan mai ɗan kallon gabas.
Bokaye zaka ce.
Bokaye?
Wallahi bokaye ne.
Inna lillahi wa A wannan gidan?
Wallahi Allah wa'annan mutanen, wallahi bokaye ne wa'annan mutanen.
To ai ni na ga mata suna ta zuwa gidan da maza ana safa da marwa. Sai ake ce min ai malamai ne suke yawan taimako na ba da magunguna da sauransu.
To wallahi wa'annan malaman ko neman matan mutane suke, wallahi bokaye ne.
Inna lillahi. Neman matan mutane?
Wallahi Allah kai in gaya maka wani abu ko a yanzu hakan na wallahi na saki matata.
Saki?
Saki uku kuma.
Inna lillahi. Wace daga ciki?
Saboda ka san gidan mai unguwa. Saboda ka san abin da ya faru?
A'a.
Wallahi na dama haka a jikina nake jin haka dai nake ganin yanayin yarinya kamar ban gane ma me take nufi ba, kuma jikina yana bani wani abu.
Mm. Eh.
Kawai ran nan na shiga gida, kawai na same ta a sama tana waya.
Eh.
Ke cewa da ita nan wajen boka kike zuwa?
Mm.
Ko tsoron Allah ba kya ji? Waya a malamai ne. Nace to wallahi ko ki kai ni wajen malamin in ga waye shi, ko kuma wallahi in sake ki yanzu.
Mm.
Shine muka to da ita har gidan.
Eh.
Muka shiga na kwankwasa, ina kwankwasa kawai sai ga wata mata ta fito. Tana fitowa tana gyara daurin dan kwali. Kai kana ganin mata ba a cikin hayyacinta take ba.
Inna lillahi. To ai ban katse ka ba ne Ale Bash.
Eh.
Har na je na samu matata na ce akwai wannan gidan malaman nan. Na samu labari an ce aikinsa kamar yankan wuƙa. Na ga ana yin kunun aya a gidana, na ga ba a zuwa ana siye.
Inna lillahi wa inna
Nake zama nake karantawa matata ya za a yi nima in samu in ɗan tura ta da je wajen malamin nan ya ɗan samu ya ɗan yi mata aiki yanda za a ringa samu ana siye kunun ayan nan.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka ce ashe ba malamai ba ne, bokaye ne.
Wallahi Allah ya taimake ka da sun maka illa.
Inna lillahi wa
Saboda wallahi ko nake gaya maka da muka zo muka same shi, na ci masa mutunci a gabansa, na saki matar tawa, na ce shi ya aure ta, kuma ne mata saki uku a gurin. Kuma wallahi ina nan na ɗau mataki sai na haɗa shi da hizba. Akwai shirye-shiryen da nake zan je in samu hizba har gidan zan kawo su su kama su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi saboda wallahi a yanzu in dai baka kula da shiga da ficen matarka ko da kuma da suwa take mu'amala, zaka faɗa irin wannan cikin matsala.
Eh. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne Ali Bash.
Ba su da mutunci ko kaɗan wallahi.
La ilaha illallah.
Aikin da suke kenan kawai. Wannan matan da kaga suna shiga ba komai ba ne, kawai rena musu hankali suke, suna kawo musu abubuwan da bai kamata ba kawai. Kuma ka tabbatar da cewa mace, duk mutumin da matarsa take zuwa wajen boka, ba ma mace ko namiji, kana zuwa wajen boka, inda zaka taka kafa ka tafi masallacin juma'a ana rubuta maka lada, tun daga yanda kake in ka to kana tafiya ana rubuta maka zunufi ne.
Mm. Eh. Mm. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi mutum wuta zai tafi har ka kawo gurin da kake.
Gaskiya ne.
Saboda haka wallahi mutum wuta za shi in dai mutum yana zuwa wajen boka, ko mace ko namiji.
Gaskiya ne. Ai ni yanzu ban katse ka ba. Duk wannan labarin da ka bani, ni ya zama wa'azi, ya zama darasi a kaina.
Gaskiya.
Tun da jiya ka san halin mata, jiya da daddare muka fara tattaunawa da ita. Ya za a yi tun da na ga ba a siyan kunun ayan nan ta je wajen wa'annan mutanen ko ɗan aiki ne a yi. To yanzu bara ne sauri, ka san halin mata. Ta iya yiwa ma yanzu ta shirya ta azarbaɓi ta riga ni zuwa.
Gaskiya.
To gwanda in tashi yanzu yanzu in tafi gidan nan in je in taka birki.
Wallahi ka je kai wa tuka hanci. Ka tashi ka je kai wa tuka hanci.
Dan ban ga ta zama ba.
Wallahi ka je kai wa tukan na hanci.
Dan ban ga ta zama ba. Eh gaskiya ne, godiya nake Ali Bashir.
Yawwa, gaskiya ne. Yawwa, madalla.
Allah ya saka da alheri.
Amma abin da Rasulullahi, na gode.
Wannan abu kuma da ya faru Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Yawa.
Na fa fara gajiya.
Game da me?
Shige shigen nan, ni fa nake shige shigen nan.
Ha? To shiga shigen kai ma duk kayan daɗin ba kana taɓa shiga ba kake kana ragewa. Ai mu
Amma ka ji.
Haka ake idan ban tona asiri ba shege nake.
Ni ma kaina abin nan ya ishe ni.
Yawa yalla bai. Akwai balamatin ke za ka mi za ka kawo.
Mai roɗi roɗin baki.
Yawwa.
Zuwa za ku fusata. Kayan marasa mutunci. Kai, kar kamar ɗaya da bakin ka cak dan namiji ne ni. Ba mace ba ne za ka kifar da ni.
Akwai balamatin kiya da zaka buƙata za ka kawo.
To.
Za a samu mai ɗan roɗi roɗin fari a jiki.
Yawwa.
To me za ta yi min?
Aikin ne.
Nawa?
Naka mana.
Naka aikin ne.
Gaya ma aka ina son aiki?
Hakimi.
Ko na gaya muku?
Hakimi za mu nema.
Ba na so.
Alƙur'an.
Wallahi tallahi iya shegen ku da gulmar ku da kitimarmar ku duk kuna iya shege a garin nan.
Wallahi
Na kuɗin guna na shuru ina ganin mutuncin ku a ce sai iya magana da ƙarya da iya zance. In aran ma ya zo mutumin kirki da tijan arziki makarantar alkur'ani ya zo ya gaya min gaskiya na ce a na babur na ana zancen nan na ce na kore shi a shan kure yan iska matsi na nu in ba sai kun bar gidan nan ba shege yake. Mala ni na baka dan gidan ko?
Eh, ranka daɗe.
To mala ni na baku dan gidan ko? To ku tashi daga nan gidan.
Ranka daɗe. Ba a zama hakimi a haka kana ta hayaniya.
Ba na so in ta hanyar ku.
Masa ba.
Ina ruwana? Ina ruwana? Mata kuke wannan.
Ka koma garin ku.
Bakin ka tsaya cak.
Ka koma garin ku.
A banza.
Ka koma garin ku.
A banza.
Mu ne yan gari, ka koma garin ku.
Ina ne? Kai ma ba za ka zauna ba. Kai ma barin gurin nan za ka. Kai ma garin nan za ka.
Kawo Duk inda za
Ku tashi. Ku tashi. Ka ai ni na baku nan ko? Ni na baku nan. To ku tashi. Ku tashi daga nan. Ku yamma. Ku yamma. Ku yamma. Ku yamma. Ku yamma. Ko ni ya kai wannan ba. Ka ne wannan.